Hukunce-hukuncen azumi ko bayanin ladubban azumi, domin magana game da azumi, hukunce-hukuncensa, ladubbansa, falalarsa, magana ce wadda ta yawaita a wannan kwanaki akan kowane mimbari, a wurin kowane karatu, a cikin kowane shiri cikin shirye-shiryen kafofin watsa labaranmu. Idan har mutum zai yi, sai ya zama maimai. A madadin haka, na fifita haɗuwar mu yau ta zanto bincike ne game da hanya. Hanya ta samar da gida na gari, iyali na gari, wanda ita ce tubali na ginin samar da al'umma ta gari, jama'a ta gari, ƙasa ta gari. Samuwar gidaje na gari waɗanda masu su za su arzuta, za su zauna cikin walwala da farin ciki, da ƙaunar juna, da girmama juna. Irin gidajen da kowane ɗaya ke mafarkin samu, mazanmu da matanmu. Sananne ne cewa al'umma tana ginuwa ne daga gidaje, kamar yadda gidaje da iyali suke ginuwa daga miji da matarsa. Yayin da gidaje suka ginu, suka yi kyau, al'umma za ta yi kyau, za ta ginu. Yayin da gidaje suka lalace, suka tagayyara, suka zanto ba farin ciki a cikinsu, al'umma za ta samu kanta cikin halin kakanikayi, ta rushe, ta wargaje, ta ɗaiɗaice. Bayanin da nake so in yi, ƙidaya waɗansu ɓangarori da waɗansu muhimman al'amurra waɗanda samuwarsu su za su lamunce mana samun gidaje na gari, sannan al'umma ta gari. Abu na farko, ƙaunar juna, san juna tsakanin miji da matarsa, ƙaunar da san da zai da su zuwa ga 'ya'yansu, su so iyayensu, su so junansu, wa ya so kanansa, ƙane ya so wansa, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwarsa daban, su zanto masu ƙaunar juna a dunkule. Akan samu wannan ƙaunar juna ne a tsakankanin 'ya'ya yayin da aka samu cikakkiyar ƙaunar juna da san juna a tsakanin ma'aurata guda biyu. Shi kuma so, ko abin da ke ƙara haɓaka so, tabbatar da ma'anar abin da ake kira azzawaj a cikin harshen Larabci. Aure, wanda fassararsa shine dunkulewar mutane biyu su zama kamar gangan jiki ɗaya, suna tunani iri ɗaya da manufa iri ɗaya, ba mai tunani dan karan kansa kaɗai ba tare da ya hango makomar ɗan uwansa ba tsakanin miji da matarsa. So yana bunƙasa a tsakanin ma'aurata guda biyu idan akwai kyakkyawar mu'amala, idan akwai kyakkyawan zama wanda ke cike da fahimtar juna. An karɓo hadisi daga ummuna Aisha, Allah shi ƙara yadda a gare ta, tace: kuntu ashrabu wa ana ha'idun min ina'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya fa yashrab. Wani lokaci nukan ɗauki kofi daga cikin kofunan da manzon Allah ke shan ruwa da su, ina cikin kwanakin al'ada, sai in sha ruwa da wannan kofin. Ajiyewa ke da wuya, sai manzon Allah ya carbe ɗauki kofin ya sha ruwa da shi, ya ɗora bakinsa daidai inda na ɗora bakina na sha ruwa, don nuna mun ƙauna da nuna mun yana tare da ni. Wa ata'arraqul araq wa ana ha'idun, thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Nikan tsotsi kashi ko in guiguyi kashi, sai manzon Allah ya karɓa ya tsotsa ta inda na tsotsa, ya ɗora bakinsa ta inda na ɗora bakina, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito hadisi. An karɓi wani hadisin daban daga ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace: na kasance ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukan yi wanka bokiti ɗaya a tsakaninmu da juna. Ina riga shi sa hannu, yana ƙoƙarin ya riga ni sa hannu, har ma in rinka cewa da shi: ƙyale ni in ɗiba kafin ka ɗiba, ƙyale ni in ɗiba kafin ka ɗiba. A daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke magidanci ɗan shekara 50 da wani abu a duniya, ummu na Aisha tana yarinya bata kai shekaru 15 ba a duniya. Wani.
Hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. An karɓo wani hadisin daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta, da kanta take cewa qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila al-musalla wa lam yatawadda. Wata rana annabi yayi alwala zai fita masallaci, kafin ya fita dan tsokana da wasa da matarsa da ɗauke mata kewa, sai ya kama hannun ɗaya daga cikin matansa ya sumbace ta, yayi kisin ɗinta, sannan ya fita masallaci ba tare da ya maimaita alwala ba. Wannan hadisi malaman hadisi guda huɗu suka ruwaito shi tare da Imam Ahmad dan Hanbal. Kaga wannan nau'i ne na ƙauna, nau'i ne na yin dukkan waɗansu abubuwa da ke sabunta ƙauna da soyayyar juna tsakanin ma'aurata guda biyu. Ko da an kwan biyu, ko da an fara wato gajiya da juna, ko da an fara kosawa da juna, akwai salo na rayuwa da za a ɗauka, akwai tafarki abin bi wajen mu'amalanta da juna wanda zai jaddada wa juna soyayyar juna da ƙaunar juna. Kuna 'yan shekara 50 sai ku rinka tunani irin na 'yan shekaru 15, sai ku hanga baya da tabaranku na hangen nesa, ku tuno shekaru 20 da suka wuce don ku ɗauke wa kanku kewa. Abu na biyu, rahama da jin ƙai. Kowane ɗaya ya ji kan ɗan uwansa, kowane ɗaya ya ji tausayin ɗan uwansa. Mata ta rinka jin tausayin mijinta dangane da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta da na 'ya'yanta a wani lokaci, da na danginta da na 'yan uwanta da zumunta, duk miji ya rinka yi. Ɗawainiya ta makarantar yara, ɗawainiya ta tufafi, ɗawainiya ta kiwon lafiya, dukkan wannan wani abu ne da ya kamata mace mai hankali idan ta tuna ta rinka tausaya wa mijinta, shi kuma ya tausaya mata. Laruran ɗaukan ciki, ƙwarnafi da amai da magwas tun yana ƙaramin ciki har ta girma, tun tana da kuzari har ta zanto ba ta kuzari, tun tana iya cin abinci har ta kasa ci. Ya tausaya mata lokacin naƙuda, ya tausaya mata bayan ta haihu. Yaya yaro ke hana ta kuka? Yaya yaro ke hana ta sakat daidai lokacin da kai kana barcinka? Ya tuna tun lokacin da take da juna biyu ita ce abin fallasa ya samu, kai kam abin fallasa bai same ka ba. Inda namiji zai tara da matansa guda huɗu su yi ciki su duka lokaci guda, babu wata alama da za ta nuna hakan lokacin da ya karya hularsa ya fito za shi kasuwa ko zai je ofis. Amma ita ko kowa ya ganta zai ganta tana ɗauke da juna biyu, kuma kowa ya san ba ruwan yankari ta sha ba, akwai wani abu da ya faru. Ya ji tausayinta, ya ji kanta, ya tuna ɗawainiyar 'ya'yansa nawa ta haifa masa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duk sun yi dabdala a cikinta, duk sun haifan mata da komaɗa a jikinta, sun fitar da ita daga hayyacinta. Ya tuna lokacin da ya ɗauko ta daga gidansu, ‘yar autar mata, san kowa kin wanda ya rasa, da yadda yanzu ta zama kaya, sai ya ji tausayinta, sai ya ji kanta. Ko da soyayya ta kau, tausayi da jin kai kuma yana nan. Ubangiji ta'ala ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah ya halicci matanku daga jikinku domin ku samu natsuwa da su, kuma ya sanya soyayya da rahama da jin kai a tsakaninku da juna. Abu na uku, kowane ɗaya daga cikin ma'aurata ya lura da haƙƙin ɗan uwansa a kansa. Miji ya kiyaye haƙƙin da yake kansa na ciyarwa da tufafi da zaunar da mace a gida mallakarsa ko na haya, da haƙƙinta na kwana da kyakkyawar mu'amala. Duk wannan ababai zai yi su gwargwadon yadda Allah ya yi bayani bil ma'ruf. Ubangiji ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati zuwa ƙarshen aya. Lalle mai yalwa ya ce fanan gidansa da tufafin iyalinsa gwargwadon yalwarsa, wanda ko aka takaita arzikinsa ya ciyar ya yi tufafin gwargwadon ikonsa. Ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Uba ne ke da haƙƙin ciyar da iyalinsa da yi musu tufafi ta hanya da ta dace a shari'ance, ba tare da ƙwauro ba, ba tare da almubazzaranci ba. Ubangiji ya ce askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su mahallin da ku kuke zaune. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ul, fara da kanka sannan kuma biya buƙatar wanda dole ne ka ciyar da shi, wanda yake ƙarƙashin ka. Manzon Allah ya bayyana cikin wani hadisin, kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut, ya ishi mutum kayan laifi a kati dangane da wanda ya zama wajibi ya kula da shi, matarsa, ‘ya'yansa, suturarsu, abincinsu da sauran matsalolinsu na rayuwa. Wannan haƙƙin miji kenan, dole ya kiyaye shi. Mata ta san cewa dole ta yi da'a.
Ta san cewa hidima ta cikin gida aikinta ne, dafa abinci, tsaftace gida, tsaftace ɗaki, kula da tsaftar kanta da ta yara da kula da yaran, tsari, jera kowane irin abu inda ya dace. Miji ya samu kansa a cikin wani yanayi mai ban ƙaye, wata 'yar ƙarƙannuwar aljanna ta duniya wadda za ta rinka tunatar da shi, ta kwaɗaitar da shi aljannar lahira. Haka ake so ki mayar da gidansa, kai kai wancan, ita ta yi wannan. Daga nan abu na huɗu, kowane ɗaya ya san ina ya kamata ya tsaya. Miji ya san salahiyya ɗinsa, ina daidai fawa ɗinsa take. Mata ta san ina daidai alfarmarta take, ina daidai huruminta yake. Miji ko shakka babu shine shugaba a gida, shine mai umarni da hani, shine mai kiyayewa, shine ɗan gadi a gida. Mace ita ake umarta, ita ce ya zama wajibi ta yi biyayya ga mijinta cikin duk abin da ba saɓon Allah ba. Amma wannan baya nufin cewa mace ba ta da gudunmawa wajen shawara, ba ta da gudunmawa wajen bayyana ra'ayi, ba ta da gudunmawa wajen ta kawo wani abin da take ganin zai zama alheri ga mijinta ko 'ya'yansu. Tana da ta cewa akan wannan. Kamar yadda wannan baya nufin cewa miji kullum zai hau kujera ne ta shugabanci, ya rinka jin ni ne shugaba ta yadda babu sassauci a cikin lamarinsa. A'a, miji aboki ne, miji babban wa ne. Wani lokacin miji yakan kusa ya zama uba, yana da tausayi irin na uba wajen mu'amalantar matarsa, yana da jin kai irin nawa ko kane wajen mu'amalantar matarsa, yana da kakaci da wasa da zolaya irin na abokanai wajen mu'amalantar matarsa, yana da wasa da wargi irin na abokin zama na buga misali. Wani lokacin yana ji da kai irin na sarki a fadarsa, yana ji da kai irin na shugaban kasa a presidency. Wani lokacin yakan ji sha'awar wasa da wargi kamar irin yadda yaro ɗan shagwaba yake yi a wurin kakarsa. So ake miji ya zama dukkan waɗannan ɓangarori gaba ɗaya, domin a yadda Allah ya gini ya mace akwai button da maɓalli a jikinta, dukkan wannan maɓallan wani lokacin sai ka danna can ta yi aiki, wani lokacin sai ka danna can ta yi aiki, in ka danna nan bai aiki ba sai ka danna can ya yi aiki. Mai hikima cikin mazaje wanda ya san waɗannan maɓallan, ya san waɗannan buttons ɗin, ya san waɗannan boturan, ta yadda zai matsa can ya danna can, abin da can bai yi amfani ba idan ya danna nan sai ya masa amfani. Zai zama mai sa ta dariya, zai zama abokin hirarta, zai zama mai ɗauke mata kewa, zai zama mai umarninta, zai zama mai haninta, zai zama mai razanar da ita, zai zama mai mata albishir. Wani lokacin ba zai zama mai ladabtar da ita da lallasa ta idan hali ya kama. Abu na biyar, duka ma'aurata su zanto masu bin tafarki na tsaka-tsakiya cikin ci, cikin sha, cikin sutura, ba tare da ƙwauro ba, ba tare da almubazzaranci ba, don yin aiki da fadan Allah ta'ala wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma kar ku yi almubazzaranci, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, kar kai almubazzaranci, masu almubazzaranci dangin shaytan ne. Dan aiki da faɗin Allah ta'ala yayin da yake siffanta bayansa mummunai ibadur Rahman, ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Su ne waɗanda idan za su kashe wani abu na kuɗin su ba sa almubazzaranci, ba sa ƙauro, tsaka-tsakiya su. Ma'aurata su rinka jin cewa su ne malaman farko ga ɗansu, a wurinsu zai koyi cin abinci da shan abin sha da sanya tufafi da yanayin magana da yadda ake reacting idan an yi fushi da yadda ake reacting idan farin ciki ya samu. A wajensu zai koyi yaya ake gaisuwa. Da haka dukkan abin da za su yi a cikin gida ɗin nan koyarwa ce a fakaice suke bayarwa zuwa ga ɗansu. Don haka sai su zama malamai abin buga misali. Abu na shida, su zanto masu rigengeniya, miji da mata suna rige wajen aikata alkhairi, wajen ayyukan da'a, wajen sallah, wajen karatun qur'ani, wajen zikiri, wajen kyauta, wajen kowane ɗaya na ƙoƙarin ya riga yi wa ɗan uwansa hidima. Tana tunanin me zan yi in faranta masa rai, yana tunanin idan na je gida me zan yi in sa ta dariya, tana tunanin idan ya zo gida me zan yi in mantar da shi wahalhalun da ya fuskanta a waje. Dole in suna irin wannan rigegeniya da juna, suna wannan tanafusi da juna, kamar suna gina wani harsashi ne mai kwari wanda rayuwa ta iyali take kafuwa a kansa. Sannan abu na bakwai, su rinka samun lokaci da za su zauna da juna, su tattauna kan abin da ya shafi addini, su tattauna kan abin da ya shafi rayuwa, kan abin da ya shafi siyasa, kan abin da ya shafi tattalin arziki, kan abin da ya shafi wayar da kai. Dan saboda cike giɓin lokaci, kan lokaci ya tafi a banza, Saboda motsa himma, saboda kwaɗaituwa wajen kowane ɗaya ya amfana da lokacinsa, amfani na duniya ko na lahira. Ya ƴan uwa, waɗannan al'amura ba na nufin cewa su kaɗai ne ansa na warware matsalolin da muke fama da su a cikin gidajenmu, amma ko shakka babu bin su na iya taimaka mana wajen warware wani adadi na matsalolin da muke fuskanta a tsakaninmu da iyalanmu, sawa'un tsakaninmu da matanmu, wani lokacin har tsakaninmu da 'ya'yanmu. Mu sani cewa rayuwa ba ta tafiya akan tsari ɗaya. Ko da waɗannan ababe guda bakwai sun tattaru, baya nufin cewa shikenan rayuwa ta zamanto amnun wa aman, ba bakin ciki, ba damuwa, ba ɓacin rai. Rayuwa littafi ne mai wani adadi na shafuka, ba shafi ɗaya ba. A cikin rayuwa akwai farin ciki, akwai bakin ciki. A cikin rayuwa akwai samu, akwai rashi. A cikin rayuwa akwai wadata da talauci. A cikin rayuwa akwai mutuwa, sannan kuma akwai rayuwa ɗin. A cikin rayuwa akwai samun fahimtar juna, akwai samun saɓanin juna da saɓanin fahimta. Ba yadda za a yi rayuwa ta tafi akan tsari ɗaya, ko a gidan sarki, ko a gidan attajiri, ko a gidan liman, ko a gidan talaka, ko a gidan ɗan boko, ko ɗan binni, ko ɗan ƙauye. Dole wani lokaci sai ta rikice, dole wani lokaci sai ta hargitse, sai ka ci karo da ababen da ke gadar da bakin ciki da damuwa, ko da kuwa daga wajen wanda ya fi kowa ƙaunar ka ne, matarka ko ɗanka. Wani lokaci sai ya fusata ka, sai ta fusata ka. A irin nan ne za a gane amfanin haƙuri da juriya da hangen nesa da tunani mai kyau da rashin garaje kafin ɗaukar, da yin tunani kafin ɗaukar kowane irin mataki. A nan gurin ne ake gane bambanci tsakanin wani mijin da wani mijin, tsakanin wani mutumin da wani mutumin. A nan ne kuma ake gane bambanci tsakanin maza da mata. Haƙuri, tunani, hangen nesa. Ya ƴan uwa, idan iyali suka ginu, zamantakewar iyali yayi kyau, al'umma za ta gyaru. Mutane su rayu cikin walwala da kwanciyar hankali da farin ciki, ko da ba su da dukiya mai yawa, ko da ba su da arziki mai yawa. Dukiya ba ta da ma'ana in mutane suna raye zama na ɗarɗar. Hauhawar tattalin arzikin ƙasa shirme ne in mutane suna raye rayuwar da babu security a cikinta, ba ƙaunar juna a cikinta, babu taimakekeniya da juna a cikinta. Mutane yayin da duk za su rayu ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ba, al'adunsu ne, a'a wani tsari ne daban da suka zana wa kansu ko aka zana musu ba na Allah ba, matuƙar ba tsarin Allah mutane za su rayu a kai ba, to za ka ga suna rayuwa irin ta dala, makirci, yaudara, rayuwa irin ta kuraye, babakere da handama da cin zali, rayuwa irin ta ɓeraye, barna da fasadi, rayuwa irin ta ɗan tsako, kaina na sani, kanka ka sani. Babu yanda za a yi jama'a ta gyaru har sai an samu kowane ɗaiɗai da kin ɗaiɗaiku ya gyaru, gidaje sun gyaru, sai a samu al'umma ta gari. Wannan ita ce hanyar samun gidaje na gari, samun Muslim community na gari, samun abin da ake kira al'ummatul muslima. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم احفظنا وذرياتنا وزوجاتنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا وإياهم شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ala qadr.